Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar karrawar sanarwa.
Muna cikin littafin nan ne na Almajirin Gidana, wanda marubuciya Zai Alkasim Maman Kadi ta wallafa. A daren jiya mun tsaya daidai inda goge hawaye Fauziya ta yi ta ce, yanzu ma maganar da muke yau ya yi tafiya wani ƙauye wanda aka yi mishi transfer daga wurin aikin shi, amma ban ci arzikin da zai gaya min ba, sai dai ya rubuta ya ajiye, kuma ba zai dawo ba sai weekend. Kin ga takardar da ya rubuta. Amsar takardar Sadi ta yi ta karanta. Wata irin ajiyar zuciya ta sauke, sannan ta maida duban daga Fauziya ta ce, ƙawata, ki gaya min tsakaninki da Allah, ke ce kika zubar masa da ciki? Haba Sadi, kin sani, kin san halina, kin san abin da zan iya aikatawa da wanda ba zan iya aikatawa ba. Tun muna yara muke tare, ba abin da ke raba mu ni da ke sai bacci. Ya kamata a ce ko da wani kika je ya faɗi wannan maganar, ki zama mai bada kyakkyawar shaida a kaina. To yanzu kuma littafin zai ɗora. Dafa kafar ta Sadiya ta yi ta ce, na yarda da ke ƙawata 100%, amma wannan al'amarin akwai rikitarwa a cikinsa. Shiru suka yi su duka, kowace da abin da take ayyanawa a ranta. Wani munafikin murmushi Sani ya yi don ya ji duk abubuwan da Sadiya da Fauziya suka tattauna, duk da ya san abubuwa da dama a firar tasu, amma ya samu ƙarin haske sosai, kuma yanzu burin shi ya kusa cika, yana gab da mallakar Fauziya. Sadiya ce ta katse shirin ta ce, Fauziya, ina ga ya kamata su mama su san da wannan maganar, sai a samu iyayen shi Salim ɗin a yi magana. Ina ga haka kaɗai shine solution. Kawai ki shirya ki je gida ki gaya musu. Kina ganin hakan ba matsala? Babu wata matsala insha Allah. To na gode ƙawata, amma zan bari sai ya dawo sai in je yadda za a yi maganar yana gari. Eh, haka ya kamata. Ni bari in wuce, dama hanya ce ta biyo da ni wallahi, da kamar kada na shigo, sai kuma na ji kamar ana in gizo ni, ashe rabon in zo in ji wani abu marar daɗi ne. Ke dai bari ƙawata, wallahi ina cikin matsananciyar damuwa. Ai ba sai kin faɗa wa Fauziya, dan duk wanda ya san ki a da ya ganki yanzu ya san akwai matsala. Kin ga yadda kika yi wata muguwar rama? Ko ni na san na rame wallahi, ta faɗa. To Allah ya kyauta, Sadiya ta faɗa tare da fitowa daga ɗakin. Ta sanya takalmi idan ta kan Sani, wata irin muguwar tsana take mashi wanda ita kanta idan za a tsare ta ta faɗi dalili ba ta da shi. Rago da Fauziya ta yi har zaure, kallon ta Sadi ta yi ta ce, Fauziya, dama har yanzu akwai almajirin gidanki? Mun shi Fauziya ta yi ta ce, wai Sani? Dama Sani ai yana nan, yau fa Salim saboda ya kuntata min har korar shi yayi. Sadi ta ce, shine kuma ya dawo saboda tsabar rashin zuciya? Fauziya ta ce, ni ce na ce ya dawo saboda idan ya tafi waye zai mana aikin da yake min? Maganar yau ce fa ni ko ni ce zan riƙa fita da kaina in siyo. Ƙawata, ki dai yi tunani mai kyau, wallahi zama da almajiri ba ƙaramin haɗari ba ne, ko da ko yaro ne. Balantana kuma wannan ƙasin gumin ƙaton ya zo ya yi maka zaune cikin gida, wallahi akwai matsala. Ba wata matsala ƙawata, Sani baya da matsala ko kaɗan, fa zai ta faɗa tana murmushi. Ni ko na ce Sani ko shi ke da matsala, matsaloli ma ba ma matsala ba, a cewar marubuciyar kenan. Da haka suka yi sallama, Sadiya ta tafi, Fauziya ta koma ciki. Tunda ta gaya wa Sadiya matsalar ta yau, sai ta ji kamar an sauke mata wasu manyan kaya da ta daɗe tana da kansa a kanta. Sai ta ji duk wani kunci da damuwa da ke cikin zuciyarta ya ragu a kaso 60%. Bayan kwana biyu Fauziya ta samu sauƙin damuwar da ta sanya a ranta. Tunda Sadi ta bata shawara, da har ta ɗan fara murmurewa. Ba ƙaramin jin daɗin haka Sani ya yi ba, don ko kaɗan baya son abin da zai taɓa ran Fauziya. Yau kamar kullum Sani ne zaune kan kujera wanda ake kira da tayani gulma. Fauziya na nesa da shi kaɗan. Suna fuskantar juna, fira suke yi cikin jin daɗi, babu abin da ya dame su kwata-kwata. Fauziya ta manta da zancen Salim ya kori Sani daga gidan, ita ce ta maido shi. Ko ɗar bata ji a zuciyarta ba dangane da abin da ta yi. A da Sanin shi ma yana da jin tsoro, amma yanzu ya sake baya tunanin komai. Ai shi baya da matsala tun da matar gidan ce ta nemi ya dawo, ba shi ne ya mai da kanshi ba. Faɗuwa ta yi tsakar gida ba ko sallama kamar wadda aka jeho, zumbur Fauziya da Sani suka miƙe tsaye. A firgice kamar waɗanda aka kama suna aikata wani mummunan laifi. Jiki na bari Fauziya ta durƙusa gaban ta, sannu da zuwa mama, ina wuni? Na ce da ban wuni ba kin gani sakarai shashasha wacce bata san annabi ya faku ba. Zuwa na yi na jiya ya kin sake samun wani cikin ko kuwa har yanzu babu wani labari? Shiru Fauziya ta yi kanta a ƙasa, hawaye na ɗiga daga idanunta, Sani kuma da ke tsaye gefe guda. Ƙura ma Fauziya ido yayi yana jira amsar da za ta bada, don shi ma yana matuƙar buƙatar jin amsar da za ta bada. Girgiza kai ta yi ta ce, ki yi haƙuri mama, komai lokaci ne, idan Allah ya kawo lokaci sai komai ya zama tarihi. Na ce tariho, ni za ki gaya ma lokaci? Ai lokaci ya daɗe da yi.
Tun yaushe ma ya wuce, kin riga kin yi watsi da damarki, kin samu ciki, kin je kin sa likita ya markaɗe shi ya bi rariya. Yaushe kuma zaki sa ran samun wani? Allah ai ba abokin wasan ki ba ne da zai baki kyautar da ba mai iya baka irin ta sai shi, kuma ki sa kafa ki shure. Wani irin kallo Sani ya yin mama, ji yake kamar ya rufe ta da bugu. A rayuwar shi da ka ɓata wa Fauziya rai gara ka kama shi ka mashi mahaukacin bugu. Ci gaba da ruwan bala'i mama ta yi. To zuwa na yi in gaya miki ɗana ya samu ci gaba kuma ya ƙara samun kuɗi, wallahi yana da zai sallame ki kisan inda dare ya miki. Sabon aure zai sake, budurwa zai aura ɗanya sharaf wacce ta san arziki, 'yar gidan mutunci, ba irin ki ba mai yi ma arziki kulli. Kuka Fauziya ke yi tana ba Mamar Salim hankuri. Hannu ta sa ta hankaɗe ta ta faɗi zaune ta ce, tafi can shashasha munafuka kawai. Haba baba, idan an yi abu a riƙa sara ana duban bakin gatari. Iya biyayya anti na maki, amma ba kya gani ba kyau cin mutunci. Kai dakata, kai kuma uban waye kai? Miye matsayinka a gidan nan wanda ya wuce almajirin gidan? To ka tsaya iya matsayinka, idan kuma ka nemi ka wuce wallahi zaka ci kwal ubanka. Shege mai idanu kamar na mujiya. Tana gama gaya masa ni maganganu ta fita daga gidan. Tana gyara zaman mayafinta wanda yake sauka saboda tsabar bala'i. Daga nan gidan aminiyarta ta wuce, Hajiya Habi. Da sallama ta shiga gidan, Hajiya Habi ta amsa, a ka ji manyan mata, daga ina kuma haka? Murmushi Baban Salim ta yi ta ce, daga gidan Salim nake, na je wurin waccan mara mutuncin matar mai yi ma arziki kulli. Ɗaura fuska Hajiya Habi ta yi ta ce, kada ki koma min maganan nan, tun yaushe na miki tayin ɗiyata Kairat akan a haɗa aurensu da Salim, amma kika watsa min ƙasa a ido. Ba haka ba ne Hajiya, wallahi yaran yanzu ne ka haife su baka haifi halinsu ba. Kafin Kairat sai da na nema wa Salim auren wata yarinyar nan yar kusa da mu, amma ya ki ko saurare na, balantana ya je ya ga yarinyar. Amma yanzu na miki alƙawarin ko yana so ko baya so sai ya auri Kairat in dai ni ce na haife shi. A ɓangaren Salim kuma, tun da ya tafi wurin aikinsa hankalin shi bai kwanta da halin da ya bar Fauziya ba. Kullum da ya kwanta da dare ba abin da yake sawa a tunani sai ita. Anya ya mata adalci kuwa? Gaskiya bai kyauta mata ba, ko wani irin laifi ta mishi. Ya kamata ya haƙura ya bar ta a haka, ai ta gane kurinta, kuma ya san ba za ta ƙara gigen aikata irin laifi makamancin wannan ba. Da wannan tunani ya yanke shawarar zai koma gida ya gaya Fauziyar take, don ba zai iya haƙurin zuwa wani weekend ba. Washe gari tun da safe Salim ya ɗauka hanya don ya matsi ya ga halin da Fauziya take ciki. Haka kawai yake jin rashin kyautatawar shi akan abin da ya mata. Kamar yadda Sani ya saba, yau ma ya yi wanke-wankensa ya gama, zuwa ya bakin ƙofar ɗakin Fauziya ya ce, na gama, a ba da kuɗin cefanen. Shigo ka karɓa mana. Ba musu Sani ya cire takalmin shi ya shiga ɗakin. Dama abin da yake nema barantana ya samu. Miƙa mashi kuɗin ta yi tana lissafa mishi abubuwan da zai siyo. Ba zato ba tsammani sai ganin Salim suka yi a gaban su, ba ƙaramin razana suka yi wasu duka. Salim kuwa wata irin zuciya ta kulo shi, wani mahaukacin mari ya ɗauke Sani da shi. Sannan ya kai mishi naushi a hanci, nan take hancinsa ya fara zubar da jini, jikinsa har tsuma yake saboda tsabar bala'i. Cikin ɗaga murya ya ce, uban waye mai doka gidan nan bayan na kore ka? Cin kwalar shi Salim yayi ya ce, yau sai na san ko waye abban ka a ƙasar nan da har zan yi ma iyaka da gidana saboda raina ni ka ƙiji. To idan ka ƙi ji ai baka ƙi gani ba. Hannu ya sa cikin aljihu ya fidda wayar shi yana cewa, hukuma ce kawai za ta raba ni da kai. Ai Sani na jin an yi maganar 'yan sanda hantar cikinsa ta kaɗa. Kaɗan ya hana ya saki fitsari a wando, haƙuri ya fara baiwa Salim yana kuka. Dan Allah ka yi haƙuri ka rufa ma asiri, wallahi ba zan ƙara zuwa ba. Dan Allah kada ka haɗa ni da hukuma. Wallahi ba ni da kowa a garin nan sai ku. Ko da wani na yi ma laifi ya ƙulle ni, ku kaɗai nake sa ran za ku tsaya min. Dan Allah ka taimaka min kada ka haɗa ni da hukuma. Sanyi jikin Salim ya saki Sani, ya zauna kan kujera ya haɗa hannuwan shi duka biyu ya riƙe kan shi. Fauziya kuma kuka take ta rasa me za ta yi. Ita kan yau ta bani, yau ya za ta yi da rayuwarta? Abubuwa duk sun bi sun rincaɓe daga wannan sai wannan. Tasowa ta yi ta zo gaban Salim ta durƙusa, hobbi dan Allah kai haƙuri kada ka haɗa Sani da hukuma, na yi wa alƙawari tunda baka son aikinsa a gidan nan na haƙura. Zan sanya a samo min wani almajira, amma dan Allah ka ƙyale shi ya tafi. Dukan da ka yi mishi kaɗai ya isa. Shiru Salim ya yi bai tanka ta ba. Kusan mintuna 10 sannan ya kalli Sani cikin tsawa ya ce, fice min daga gida. Da sauri Sani ya tashi ya ɗauki takalman shi a hannu ya fita daga gidan. Ga gaban rigar shi duk ya ɓaci da jini. Kai tsaye sansanin su na almajirai ya nufa, yana zuwa ya nufi ɗakin su ya koyi sa'a ba kowa, duk sun tafi karatu, wanda shi ma ya manta rabon da ya je. Ruwa ya zuba a buta ya wanke jikin shi, ya cire rigar shi wacce ta ɓaci da jini ya wanke, sannan ya wanka ya ɗan ji ƙarfin jikin shi.
Dawowa ya kan gurzajjiyar katifar shi ya kwanta ya kalli sama. A zuciyar shi ya ce, lallai Salim ka ɗebo ruwan dafa kanka. Wallahi tallahi sai na sa ka kuka da idonka, sai na sa ka zubar da hawayenka. Tashi yayi zaune ya sa hannun shi ya dafa kan shi da ke ta faman yi mashi ciwo. Fauziya kuma sai da iyaye suka shiga cikin maganar sannan komai ya daidaita. Kuma Salim da kanshi ya je wata makarantar ya samu Fauziya wani almajiri yaro ɗan shekara 12. Wannan kenan. Shehu shi ne almajirin da Fauziya ta canza. Tun ƙarfe 7 na safe ya zo gidan, ko buɗe gida ba su ba, ya hau bugun ƙofa. Cikin bacci Fauziya ta jiyo bugun ƙofa kamar za a ɓalle ƙyauren. Salim ta kalla wanda ke bacci cikin kwanciyar hankali. Ta bashi ta yi ta ce, "Hubbi, na ji kamar ana bugun ƙofa." Saurarawa ya yi ya ce, "Bari na fita na gani waye haka da wannan safiyar." Fauziya ta ce, "Allah sa dai lafiya." Ya ce, "Amin." Jallabiya ya saya sannan ya nufi zaure ya buɗe. Shehu ya gani tsaye riƙe da robar shirin ta almajirai da wasu dangalallun kaya da ya sa sun yi muguwar dauɗa har wani maiƙo suke. Gashi duk sun gama yayyagewa. Kallon Salim ya yaƙi mace ce, "Lafiya kake buga mana gida da wannan farar safiyar?" Majinar da ta leƙo daga hancin Shehu ya janye sannan ya ce, "Aiki na zo yi." "What?" Salim ya faɗa da ƙarfi. Har sai da Shehu ya razana ya ce, "Kai ne dama almajirin gidana?" Daga kai Shehu ya yi tare da sa hannun bayan rigar shi ya goge sauran majinar da ke hancinsa. A matuƙar ƙyamace Salim ya ce, "Ka je ka aji, mun samu wani almajirin. Dama namu ya je ganin gida ne, to kuma jiya da yamma ya dawo." "To," Shehu ya faɗa yana ƙoƙarin barin ƙofar gidan. Kau da kai Salim ya yi don wani mugun zarnin fitsari da ya ziyarci hancinsa. "Ɗan dakata ina zuwa," Salim ya faɗa tare da komawa cikin gida. Ɗaki ya nufa ya tarar da Fauziya har ta dawo falo. Tarbar Salim ɗin da ta ce, "Hubbi, lafiya? Waye kuma haka tun da safe?" "Ina zuwa," Salim ya ce. Wucewa ya yi bedroom ya ɗauko 200 sannan ya nufi kicin ya ɗauko wani sauran bread ya fita. Inda ya bar Shehu na ya tarar da shi ƙiƙam. Miƙa mashi bread ɗin yayi ya ce, "Amshi wannan." Jiki na kyarma Shehu ya amsa sannan Salim ya miƙa mishi 200 ya ce, "Wannan ka siyo omo da sabulu ka riƙa yin wanka da wanki." Masu sauraro, duka-duka nan za mu dakata a cikin wannan littafin na Almajirin Gidana.